Maimunatul a'ala ki datar da ni, yau mata ƙofar ki zan shiga tun da birnin ki ne. Ki kure salati ga sirrin wanzuwar talikai, wannan da dukkan wani na motsi da motsin sani. Da na buɗe aikin da zan yi, ki bani babban rabo na fahimci lahutu sosai tun da ilimin ki ne. Hasken da ya yi tajalli a cikin mukamun lada, shi zan faɗa da yaranmu na ce misalin sani. Kafin majazi ya ɓoye hakikanin shugaba, an kasa gano shi balle yau kamannin sani. An kara duk ƙoƙari an kura tunani tuni, hikima da wayo kwa sun gajiya suna razani. An koda gwiwuwuka an baki raza gashi da fasar kwakwale ta sa suka ce abin sirri ne. Sufa ake masuna ko kuma awa ayyuka, amma idan da su in kuma babu to babu ne. Shi Nasirul Haƙƙi an yi sufa da sunansa ne, kafin a ƙago abin da ake gani bayyane. Tun babu harshe bare furci bare idanu, balle gani ya ga sufa, wannan ajin namu ne. Komai ya zo ya tarar da Ubangidan talikai, ita kanta rayuwar barikili dugatanta ne. Shi ne ya zo kan zuwa kuma kan ya zo ya tafi, ya rayu ba rayuwa mutuwar kwatashinsa ne. Allah yakan ce da mu matsalubu bawansa ne, amma yana ba shi tasirin buwayarsa ne. Kuma karɓi daidai da mu daga da'irar arufai, in kai ya kulle yana rasa gane aikinsa ne. Ko kuma mu hutar da kanmu mu je gurin malamai, duk dai da su maɗi maucewa suke kansa ne. Wani sai ya ce da kai ɗan maka ne karatu ya yi, kabarinsa na Madina a irin bayaninsu ne. Ko kuma a ce sahabbai sun rayu da mubajjali, har ga gida da matansa ana gani bayyane. Wani ma ya ce ya ga annabi sun yi zance da shi, kuma gaskiya yake dan motsin jikin nasa ne. Wani ma ya ce an zubar da jinin jikin shugaba, amma ina taban babu a ɓoye ko bayyane. Wani sai ya ce ya ga annabi sun yi gani da shi, amma a sannan yana sallah a ɗakinsa ne. Nan gashi can gashi nan ba gashi da jiki guda, aiki daban-daban, lallai kan abin sirri ne.